Compagnie Agali kenan da cikin horo sun kashe su, yawwa, sun kashe su. Wannan da cikin horo ne lokacin da ake yaye jami'an tsaro kenan a nan birnin Dosso a Compagnie Agali. Kusan kimanin soldat 2000 shine suke gudanar da nuna ƙwarewar irin horon da suka samu wa gaban al'umma da jami'an tsaro da ma gaban minista su defense. Kun ga sun kashe enemy, ga su nan kuma za su tsere. Kuna kallo, ga 'yan uwansu can baya, kuna gani? Wai ba ku jin tsoron harbin bindiga da kuke ji? Yawwa, sun kwanta, sun kwanta, sun kwanta. Kuna gani? Gashi can sun kashe enemy ɗin, ga 'yan uwansu nan sun taho. Insha Allah, 5 ga watan Maris kenan yau shekarar 2024. Waɗannan su ne zéro vingt-trois waɗanda aka ɗauka tun shekarar 2023. Su ne suke gwadin ƙwarewarsu a gaban al'umma, a gaban 'yan uwansu sojoji, kimanin soja 2000 da aka yaye, da kuma gaban 'yan uwa, ƙannai, yayu, dangi dai waɗanda suka zo kallon wannan wasanni da kallon rantsarwa da waɗanda sojoji da za su fito domin yi wa wannan ƙasa hidima da kare ta. Soja 2000 kenan insha Allah. Kenan 15 compagnie ce aka yaye. Kuna kallo sun caje waɗancan lalibe, sai yanzu gashi sun zo sun kwanta, sun yi nasara, suna kula da nan ko da akwai wani mugu zai iya. Insha Allah, kuna kallo. Shi kuma ɗaya ya tsugunna. Ga kuma wasu 'yan uwansu can sun zo za su ɗauke enemy ɗin daga gadon asibiti. Insha Allah, su tai da su in akwai wani bincike da za a yi. To, sun tashi. Sun tashi. Yanzu kuma za a fara fagen daga. Insha Allah. Kuna gani? Kuna gani? Za a ci gaba da bibiyar daji da bincike. Allah ya tsare ku. 'Yan uwa, a ci gaba da yi musu addu'a. Ga kuma na musamman nan, waɗannan su ne manyan. Manyan manyan kenan insha Allah. Waɗannan su déjà sun gama kamar yadda kuke kallo, su tsohi ne masu bin rundunar minista ne insha Allah.
Mesdames et messieurs, chers invités,
A ashe can ɗan uwansu ne da aka halba. Waɗannan terrorist ba mai ɗaukar su, su an halba banza da
du combat tactique.
Can lokacin da suka kai farmaki sai suka kashe mana namu jami'i. Ga can an ɗauka. Amma fa a yanda suke gwadi ba wai yaƙi ba ne na gaske kamar yadda kuke tsammani. Dan duk kun ji ƙarar bindiga, kartusan roba ne, ba kartusai ba ne na ƙwarai. In kartusai ne na ƙwarai, mu ma ba za mu tsaya nan ba, domin harbin farko ma sai da muka razana. Su ma kun ga waɗanda aka kashe ɗin sun tashi ko. So, bari in je ɗan haska muku ministan tsaro da Salau Barmo. Ku gani, insha Allah, ku ci gaba da bibiyar Nazifi Salisu Nijar ƙasata.
Le mouvement d'ensemble est une tradition au sein de l'armée.
Ƙasata abar ƙaunata a TikTok. A YouTube Ƙasata TV da
Il se traduit par la discipline, La cohésion et l'esprit de perfection Que se doit de cultiver tous les soldats.
insha Allah. Kuna gani? Kuna gani?
Devant vous, apprécier
To, ga Janar Salifu Modi nan zaune tare da Salau Barmo, su shi Janar Ibro, Janar Salau Barmo ga wasu nan yanzu za su shigo kuma za su gudanar da Nasu défilé, su ma su gwada irin ƙwarewarsu a gaban manya insha Allah.
la justesse des mouvements, la maîtrise des armes, la dextérité. Ces jeunes soldats sont dotés d'un savoir-faire.
Da sarakunan gargajiya Na kallo. Suna sanye da sababbin tenue na jami'an tsaro wanda aka sabunta domin a tabbatar da 'yancin Nijar, wanda aka sabunta su ma tun shekarar 2023 ne. Insha Allah. Kuna kallo, ai tenue duk ba wadda kowa ya sani ba ce. Yanzu Nijar canza yayi take. Nijar ta canza taken ƙasa. An canza taken ƙasa. An canza tenue. Insha Allah, Nijar sabuwa. Allah ya ɗaukaka Nijar da al'ummar ta. Duka inda kuke ku kasance masu yi wa ƙasa addu'a da fatan alkhairi. Kuna tare da Nazifi Salisu Nijar ƙasata da ke kawo muku wannan bidiyoyi. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu, hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa da samun damar shiga saƙunan wajen kawo muku muhimman labarai ingantattu ba tare da mure-mure ba, ba tare da irin labaran da ƙamzon kurege da ake yaɗawa a réseau da ta hirgita mutane da ƙarya da banza da Sai mu kiyaye, mu san inda muke samun bayanai da labarai ingantattu sahihai.
Ces jeunes soldats ont travaillé ensemble en en parfaite symbiose pour avoir l'adaptation et la maîtrise de soi.
Eh mana. Wanda yake yaɗa ƙarya ya sani ƙarshe idan asirin shi bai bayyana ba, aka gane maƙaryaci ne, so Allah na nan tare, Allah na nan tare da shi, zai kuma kama sa, akwai ranar kamu. Kuma duk yanda kake, in dai ƙarya za ka ɗore a kanta, to bi iznillah wata ran asirin ka zai tono kuma darajar ka za ta zube. Wajen neman daraja, wajen gyaran gida an ɓata ido, ka babu lafiya kenan. Shi yasa duk yanda za ka yi, kai ƙoƙari ka aiwatar da daidai, kar ka yi ma wani ƙage, kar ka yi ma wani sharri, kar ka yaɗa labaran ƙamzon kurege, ka sa wasu su yarda da kai. Yawwa. Kowane lokaci ƙoƙarinmu shine mu rubuta alkhairi ko mu faɗi alkhairi da bakinmu, ko in ce ba alkhairi ba ne, mu ba da labari haka na gaskiya da gaske.
Faɗa da bakinmu ko kuma rubutu da muke a shafukanmu na sada zumunta insha Allah. Kuna kallo. Su ma waɗannan yanzu za ku ga tasu ƙwarewar da irin yadda za su nuna insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar Nazifi Salisu Nijar Ƙasata Facebook kenan, Ƙasata Abar Ƙaunata YouTube kenan. Wai Ƙasata Abar Ƙaunata TikTok ɗina ne, Ƙasata TV da Services shine YouTube ɗina kuma insha Allah za ku ci gaba da samun duk abin da ya shafi Nijar, walau harkar jami'an tsaro ce, walau gargajiya ce, walau harkar ayyukan gwamnati ne, walau duk wani abu dai da zai faru. Insha Allah, musamman abubuwan da suke abun farin ciki ne ga al'ummar Nijar da alfahari, su muka fi wallafawa. Duk da wani lokaci akasi ma idan an samu muna bayyanawa kamar yadda kuke kallo. Kuna kallon drone shi ma wannan ɗauka ne yake insha Allah. Kallo inda suke ta gudanar da wasa.
Synchronisation, le sang-froid, l'abnégation, la complémentarité, la coordination, la souplesse.
Kallo Kwamfani a Gala gidan maza, Kwamfani a Gala gidan maza. Yau 5 ga watan Maris shekarar 2024 aka yaye jami'an tsaro har guda 2000, kwamfani 15 kenan. Aka ce kwamfani 15 ana nufin runduna 15 kai, ba kwamfani 12, kwamfani 15 ana nufin runduna kamar waɗannan da suke gudanar da défilé runduna ɗaya ce insha Allah. Kamar yadda kuke kallo kenan, kamar suna ta gudanar da abubuwan da ya kamata da wasanni. Bari in je na ɗauka maku da kyau insha Allah.
Mesdames et messieurs, chers invités, les jeunes soldats du contingent 2023 vont réaliser un schéma.
Ba bai mana ba. Bari in zagaya inda zan ɗauko muku da kyau da kyau insha Allah. Ku dai ku ci gaba da bibiyar Nazifi Salisu Nijar Ƙasata. Kwamfani a Gala gidan mazaje insha Allah. Kwamfani a Gala fa ta yi ma gidan horo ne na musamman ke ba wa jami'an ƙasar mu horo iri daban-daban don kare wannan ƙasa tamu. A Yamai an yaye 1,400, a nan Kwamfani a Gala an yaye 2,000. Yanzu jihar Dosso, a ni kau na ce jihar Dosso, jihar Zinder, can ma za a yaye insha Allah. Shi ma daga baya za mu sanar da ku ko guda nawa aka yaye can. A taƙaice dai a wannan shekara za a iya fitar da waɗannan sojoji har kimanin 5,000. Kamar tsari ne wanda tsohuwar gwamnati ta yi na ɗaukar soja 5,000 a duk shekara. So kuma ga shi waɗannan su ne ɗaukar da gwamnati ta fara na farko, 5,000 5,000 ɗin da ta alƙawarta. To ga shi dai cikinsu duk sun fara fita, na Yamai sun fita, na Dosso sun fita, saura na Zinder insha Allah. Domin waɗannan kwamfanonin kusan su ne ake ba da horo ga militaire insha Allah. Horo kuma na musamman officier officier da ake ba wa waɗanda su suke jagorantar rundunoni, to birnin Agadez ake ba da shi. Suna kuna kallo yadda suke ta wasa da bindiga insha Allah. Bayan kun gama kallon waɗannan. Soja wuta, soja tuwon ƙaya miyar allura. Allah ya kare wannan ƙasa tamu mai albarka. Kuna gani? Yanzu waɗannan duk sun zama jami'an tsaro na musamman. Jiya ba su kasance sojoji ba masu bawa ƙasa kariya, amma yau sun yi rantsuwa za su kare ƙasarsu, za su kare ta duk rintsi duk wahala. Kuma shugaban wannan kwamfani gabaki ɗaya ɗazu na ji daɗin wani jawabi da ya ce ku riƙe amana, watan amanar ƙasa, ku kula wajen bawa ƙasar ku tsaro da kariya. Domin idan soja bai ba ƙasarsa kariya ba, babu wanda zai iya ba ta kariya sai Subhanahu wa ta'ala. Duk da sojan da ƙasar Allah ne ke ba su kariya. Alhamdulillah, shi yasa kullum muke alfahari da jin daɗin cewa Allah ya kare ƙasar mu tare da taimakonsa da ba wa sojojin mu ƙwarin gwiwa da ilimi da jajircewa, ya kasance ƙasar mu ta zama puissance ta fuskar tsaro. Saboda duk yawanci ƙasashen da ke kewaye da ita akwai 'yan ta'adda jibge a cikinsu, amma Nijar ƙalau take, babu ɗan ta'adda ko ɗaya. Ko da yake ba za mu ce ko ɗaya ba saboda ƙarya haramun ce. Akwai waɗanda ke shiga ta civil, baka isa ka gane 'yan ta'adda ba ne, kuma za su yawo da makamin ba ka gane. To amma dai alhamdulillah, ko ba komai za mu iya cewa ƙasar mu ɗan Nijar bai taɓa gudun hijira zuwa wata ƙasa ba wai saboda matsalar tsaro. Amma mun ga maƙwabtan ƙasashe da yawa Talakawansu da al'ummominsu, Nijar ne wurin laɓewarsu, Nijar ne wurin fakewarsu, su zo saboda matsalar tsaro ta koro su, ko matsalar tsaro ko matsalar yunwa. So mu alhamdulillah, alhamdulillah. Shi yasa kullum muke gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya mana. Nijar kenan, rena kama ka ga gayya. Ana yi maki kallon reni, kina ba da mamaki a kullum. Masha Allah.
Synchronisation.
Masha Allah.
Le sang-froid.
Na kallon yadda suke wasa da bindigogi. Akwai wanda a seconde 8 yake haɗa bindiga. AK-47 ma, ba wai ko pistolet ba. Wai. Ku ci gaba da bibiyar shafin Nazifi Salisu Nijar ƙasata. Za ku ci gaba da ganin abubuwa, insha Allah, na burgewa da na mamaki. Kallo. Gaban manyan jami'an tsaro suke gudanar da wannan wasanni, ko in ce défilé na nuna ƙwarewarsu. Kamar yadda ba kowane wuri ba ne na nuna muku a cikin wannan abubuwa, saboda kar bidiyo ya yi tsawo, ba kowa ke iya tsayawa ba ya ta kalla. Amma dai kuna kallon yadda abubuwa ke gudana, insha Allah. Kuna kallon su, ga su nan, runduna 15, soja ƙwara 2000 kenan aka yaye a Compagnie Agala gidan maza da ke jihar Dosso, insha Allah, yayin da 'yan uwansu, iyayensu, ƙannensu, yayunsu da dangi suka samu dama su ma suka halarta domin kallon yadda ake yaye waɗannan dangi nasu da 'yan uwa 'yan ƙasa. To mu ma dai danginmu ne, amma dai dangi irin na jini muke nufi. Insha Allah, farar hula kenan, jami'an tsaro kuma ga su nan ta ko'ina, saboda dama an ce gidan soja to dole ka ga harkar soja. Ga su nan suna gudanar da, kun ga na zagaya muku wurin gabaki ɗaya, to Compagnie Agala kenan, insha Allah, da ke jihar Dosso. Yamai kuma su sun yaye 1400 kenan. Nan an yaye 2000. Ci gaba da bibiyar shafin TikTok Ƙasata Abar Ƙaunata na Nazifi Salisu Nijar Ƙasata. Ku ci gaba da yin partage da sharing da liking, commentaire a ko'ina, da ma ba mu gifted. Watan gifted kun san kowa ya san shi, ko abun nan furanni dai da abun nan a TikTok kenan, insha Allah. Yawwa. Mabiyanmu kuma a Facebook shine ku sa Nazifi Salisu Nijar Ƙasata. Za ku same mu kuma ku ɗauki link ɗinmu ku rinƙa sharing zuwa kafafe iri daban-daban don al'umma su gani, su ji daɗi kuma su ci gaba da alfahari da ƙasa, su ci gaba kuma da bibiyar mu, domin kowa an mutum mutane a shi. Duk yanda kake jin kai ka iya, ko wani ne kai, ko mai kuɗi ne kai, ko mai muƙami ne kai, ko mai mulki ne kai, idan al'umma ba ta tare da kai, to kai ba kowa ba ne. Idan al'umma ba ta mara ma baya, to ba za ka taɓa kai labari ba. So haka shi ma kamar mawaƙi ko ɗan fim ko mai ba da labarai, yana son duk abin da yake yi ya ga al'umma na bibiyar shi. Insha Allah suna bayyana ra'ayoyinsu. Hakan yana ba mutum ƙwarin gwiwar ƙoƙartawa da shiga saƙo da lunguna wajen zaƙulo duk abin da zai burge al'umma da kuma ƙara wayar musu da kai akan abin da ba su sani ba. Tunda na san da yawa akwai mutanen da ko a télé ba su saba ganin yadda ake horar da jami'an tsaro ba, amma ta hanyar wannan kafafen sadarwa, saboda matasanmu da dama ba su iya tsayawa kallon télé. Amma aka ce réseaux sociaux ne, suna da ƙwarin gwiwa tsaya su kalla. To ko a ta nan mutum zai ga Compagnie Agala, zai ga yadda ta gudanar da wasanni. A taƙaice fa kenan, domin ban nuno muku kowanne wasa da kowanne ba, kaɗan ne daga ciki. Saboda abin da yawa, abin da yawa, mutuwa ta zo kasuwa, insha Allah. Amma dai yau kai akwai shagali, akwai mamaki, birnin Dutse kenan.
Mais avant la mise en place pour le défilé, nous invitons pour une seconde animation L'artiste Adamou Ousmane.
Ga su can sun tafi. Suna tafiya. Suna komawa su sake ke position kuma su dawo. Kuna kallo? Kuna kallo? Yanzu za a kunna waƙar Adamu Usman, kowa ma ya saurara. Insha Allah. Mawaƙi Adamu Usman Soja. Yanzu za a kunna music ɗin shi. To ban sani ba ko yana nan ko baya nan. Insha Allah. Alhaji Mamman Shani Mai Kushi, shugaban mawaƙan sojojin ƙasar Nijar, wanda ya kai shekaru sama da 30 yana waƙa ta soja, don ƙara musu ƙwarin gwiwa da zaburar da su, ya gabatar da nashi tun farko. To kuma tana iya zai ƙara. To ga Adamu Usman Soja nan ya shigo. Zan rufe muku da shi, idan kun ji ni shiru na yanke bidiyo insha Allah. Sai mu haɗe a kuma lokaci na gaba. Ya kuka ji taken nan?